Baka subscribe ba, idan baki subscribe ba, to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabuwar ɗauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum, sunana Hisari Idi, kamar yadda kuka sani a cikin wannan channel taku mai albarka a Dan Zamani TV. Channel ce wadda za tana kawo muku abubuwa na fasaha da dabaru na zamani. A cikin darasin namu na yau mun taho muku da muhimmin application wanda ya fi kuɗi, ya fi dukkanin wani abin da ka sani a cikin duniya. Ku dai abin da nake so da ku, ku daure in yanzu ne farkon zuwan ku wannan channel taku mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa ta yadda muka saki sabon bidiyo zai kasance a cikin wayoyinku. Ku danna like in wannan bidiyo ya burge ku. Application ɗin da muka ce mun taho muku da shi a wannan darasi namu, application ɗin da ya fi kuɗi, ya fi komai da komai, shine application ɗin Alƙur'ani. Application ne wanda zai baka dama sosai da sosai, ko da baka iya karanta shi ba, da kwai yanda za ka yi, yanda za ka dinga karantawa, malam zai dinga karanta ma, kai ma kana karantawa. Abin da nake so da ku kuma, wannan application kowane malami kake so daga cikin shi za ka iya sauraron kowane malami kake so daga cikin wannan application ɗin. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ajiye maku kuma link ɗin wannan application a comment section insha Allah. To masha Allah, kamar yadda kuka sani yanzu za mu tahi, za mu shiga cikin wannan application domin mu ga ainihin daidai yadda yake. Za mu taho nan haka, kun gane shi nan wannan wurin. Kamar yadda na faɗa maku, masu iPhone za su yi amfani da shi, masu Android za su yi amfani da shi. Zan ajiye maku link ɗin ya a description a duka gaba ɗaya insha Allah. Yawwa, to yanzu kamar yadda kuka sani za mu ɗauki ainihin yaren da za mu yi amfani da shi ga wannan application ɗin. Za mu ɗauki Arabiya dai mu yanzu, amma kai kuma za ka iya ɗaukar duk kalar yaren da kake shi. To masha Allah, kamar yadda kuka sani nan sama za mu sanya sunanmu, sunan da kake so. Nan ƙasa za mu sa password verifying kenan. Za mu shiga kamar haka. Yawwa. Shi wannan Ƙur'anin in ka taɓa yin amfani da shi, to kalar sunan da ka sanya in ka taho za ka buɗe shi haka, kana iya sanya ka yi kwancin daidai inda kake da wancan. Kamar yadda kuka sani za mu shiga verify kamar haka. To wannan ya ishe mu haka. Za mu ƙara wannan code ɗin. Aiwa. To masha Allah, kamar yadda kuka sani in ya bamu wannan fuska za mu shigo kamar nan wannan wurin. Ga yanan wurin ya ci mamu almajiri ne, to mu mun zaɓa a matsayin almajiri. Yawwa, kamar haka. Za mu tafi. Yawwa, to masha Allah. Takallasina. Za ka sanya sunanka da sunan mahaifi. Yawwa, to masha Allah.
Kamar yadda kuka sani, wannan application ɗin da mun kawo muku na Alƙur'anin nan shi daban yake da kowane. Gaskiya application ne wanda za ku ji daɗin aiki da shi sosai da sosai. To masha Allah, za mu shiga nan haka. Ku dinga fahimta duka, ku ga duk yadda muke da yake baya da wahala insha Allah. In ka taho, in ka sa suna ka wuce gaba, zai baka ka sa sunan mahaifin sunanka da sunan mahaifinka a ƙasa. Duka verify ɗin duka ba zai ba da wahala insha Allah. Za mu ɗan jira shi kaɗan, yanzu zai wuce insha Allah. To masha Allah. Kamar da yadda kuke gani wannan Alƙur'anin.
عزيزي المستخدم، مرحبا بكم في رحاب القرآن الكريم. يسعدني أن أصحبكم في جولة سريعة تتعرفون من خلالها على كيفية استخدام البرنامج. كما يمكنكم تجاوز هذه المقدمة بالضغط على زر التجاوز في أعلى الشاشة، ويمكنكم لاحقا إعادة تشغيلها من خلال الإعدادات. إلا أن
To masha Allah, kamar yadda kuka gani wanga zai koya ma tajwidi, zai koya ma tafsir, zai koya ma kuma ƙira'a ita kaɗai. To masha Allah, kamar yadda kuka gani nan wannan wurin in ka shiga daga nan ne inda kuke ganin alamar ga da ka shiga ka inda malamin zai koya ma karatun Alƙur'ani ne, za ka biya shi ma ya biya kamar haka. Za ka zaɓa iya adadin yadda kake so. Yawwa to. To kamar yadda kuke gani, in aya guda kake so kamar haka, in ka danne ta irin haka, ka danne ta kamar haka, to za ka iya karanta ta in ita kaɗai ce kake son kaɗai malamin ya iya karanta ma ita kamar haka.
الحمد لله رب العالمين.
Nan za ka koyi tafsir, za ka koyi Ƙur'ani sosai da sosai. Wannan application ɗin yana da matuƙar muhimmanci don wasu abubuwa da yawa ma sai ka fara amfani da shi yaƙin nan za ka fahimta wasu abubuwa da yawa ma da ban faɗa ma ba waɗanda yake yi. Nan wannan wurin shine za ka zaɓa iya ayar da ka danne so nawa ne kake son malamin zai karanta ma ita. Za ya dinga karanta, kai ma kana karantawa, inda ke da kuskure za ka shi. Kuma kamar yadda kuka sani, in ka taushe ayar da kwai inda za ka shiga za ka san tafsirin wannan ayar, menene ma'anarta, menene take nufi. Wannan application da suka yi yana da matuƙar amfani sosai da sosai. Mun gode, daga nan muka kawo ƙarshen darasin namu. Adon Zamani Yasari Idi, muna godiya sosai da sosai. Za mu ajiye maku link ɗin wannan application. Masha Allah, to kamar yadda kuka sani za mu shigo in ka zumunci maku description daidai nan wannan wurin, daidai nan, nan ne za mu taɓa kamar haka.
Kun gani? To inda kuka ga wannan kalar rubutun, gashi nan ne inda kuka ga wannan alama take wannan rubutun. Ai kun gani, in kuka lura a ƙarshen rubutun mun ce wannan shine link ɗin application ɗin. Kun gani? Yawwa. To wannan kalan koren rubutun da kuke gani, wannan bulu-bulu ɗin rubutu ɗin wannan da kuke gani, wannan canwan rubutun. Wannan canwan rubutun da kuke gani to shine link ɗin.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima,